Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفائها.
Wannan yaro almajirin abokinmu ne. To jiya da yamma kenan misalin ƙarfe 8 an neme shi ba su dawo ba, sakamakon sun fita neman abincinsu kafin su dawo. To sauran 'yan uwa duk sun dawo, shi an neme shi ba a ga shi ba. To bayan haka to an yi tunanin kotun da suna dan zuwa wajen aikin su ne, sun je sun daɗe ba su dawo ba. To sai zuwa can da yamma da dare da aka tambayi 'yan uwan suka ce gaskiya bai dawo ba. To shine aka kwana dai gidan bashi. To sai yau da safe kuma muka ji 'yan uwa suna cewa an samu wani yaro almajiri ne, an samu gawar shi a kwararren abin nan. To shine muna garzayawa kwararren inda magudanar ruwa kenan za a ce.
A ina kuka samu gawan?
A nan Dan Mani ne, asibitin Fat.
A daidai ina ne aka samu gawan?
Eh, a cikin kwata ne.
To shin da kuka samu gawan kun ga akwai wani rauni ne a jikinsa ko tunanin ku me sanadiyar mutuwarsa?
Akwai raunuka biyu, kuma yaron yana da 'yar ƙaramar waya haka Android ce, amma to ina tunanin ko wajen ansarta ne, tunda da yanayi na ƙuruciya ko za a nemi ansarta ya ce ba zai bayar ba. To wannan ne ya sa ina ga ko wajen ansarta ne suka yi mai abin da su mai, tunda ba shi da wani abin da za su ansa a wajen shi har su mai wani abu saboda shi in ba wannan waya ba gaskiya.
A tunanin ku kashe shi kenan aka yi?
Eh, ba ma tunani ba ne, kawai kashe shi aka yi tun daga duk alamu sun tabbata.
A tunanin ku suwaye suka yi sanadiyar mutuwarsa?
Eh, gaskiya ba za mu iya cewa ba, tunda abu ne wanda ya riga ya zama ruwan dare za a ce a cikin al'umma. Ba mu iya cewa ga wanda ya mai abu ba ko wani, kuma babu wanda muke zargi gaskiya.
Kuna tunanin wannan kwace-kwacen wayan a kashe mutum ba wannan ba ne karo na farko kenan a wannan yanki na Imani?
Eh, mu kanmu din ba wannan ba ne na farko a wajen mu. Shi ne dai Allah ya sa wannan tsotson yayi girma haka har aka kai ga an samu akasi sun kashe shi.
To yanzu jami'an tsaron 'yan sanda sun zo wannan guri yanzu haka?
Eh, sun zo yanzu haka, sun ɗauke shi sun tafi da shi. To mu ma kuma za mu ji duk abin da ya kamata za a yi kafin kuma mu san me abin da ya kamata ya gaba.
Sunana Mubarak Muhammad Liman, ina zaune a Hayin Dan Mani. Abin da yake faruwa jiya da daddare na fito wajen ƙarfe 9 da kusan 30 da wani abu, sai na fito siyan kati. Da na siya kati sai na shiga shagon wani mai shayi. Ina zaune haka ina cin biskit ina danna waya, waya ma zan yi. Sai wani ya faɗo ya shigo shagon yake ce mana wai kun ji cewa ga wani yaro nan a saman layin nan a kwalbati an kashe shi. Sai na ce an kashe shi kuma mu je. Sai muka kulle shagon mai shayin, sai muka taho. Da muka taho sai muka ga gawan yaron a cikin kwalbati.
Amma da kuka gawan kun ga alamun akwai wani alamu ne na an kashe shi ko wani abu ya faru da shi?
Eh, gaskiya abin da muka gani alamun suka muka gani a jikin shi kusan har guda biyu. Akwai takalmin shi ɗaya ya gefe, ɗaya ya gefe.
To shin a daidai na kuka gan shi, a cikin kwata ko a gefen kwata ka gan shi?
A cikin kwata muka gan shi.
Duk misalin ƙarfe nawa ne kuka fara ganin gawan wannan yaro?
Misalin lokacin mu da muka ga gawan wajen ƙarfe 9 da minti 40 zuwa 45 gaskiya.
Nawa shi?
Na dare.
A lokacin ana ruwan nan ke?
A lokacin ana ruwa, ba kowa a unguwan.
To amma yanzu ku a tunaninku menene sanadiyar mutuwarsa? Shin a tunaninku kashe shi aka yi aka an san abu ko me tunaninku?
Gaskiya mu tunaninmu an san mai waya ne ko ya yi tamfarin da su ko wani abu makamancin haka, saboda labarin da muke samu cewa yana da Android phone haka, Kuma dama a ɗan ma akan ɗan samu issues kalan wannan, a kashe ka, a sauyan ka ko mashin ko wani abu makamancin haka.
To amma wannan abubuwan da yake faruwa, ka ce ba karo ba ne na farko ko na biyu.
Eh.
Shin kun sanar da shugabanninku kamar irin sarakuna, masu unguwanni, saboda san halin da kuke ciki?
Gaskiya bana tunanin ba su sani ba, saboda akwai kwamiti, akwai kuma ma'aikata. Don ko a jiya da dare mun yi ƙoƙarin mu kira ma'aikata kamun ma mu kira kwamiti, saboda ka san issue na kashe mutum haka ba ƙaramin abu ba ne.
To yanzu me kuke so a ce hukumomi ko jami'an tsaro sun yi domin kan wannan abu ya ƙara faruwa?
To mu yanzu abin da za mu yi kira da shi, a ƙara inganta tsaro na ɗaya. Na biyu kuma akwai unguwannin da muke budgeting, gaskiya za mu sa gate, kuma duk wani wanda ya shigo ko wani abu makamancin haka gaskiya zai ga kuskuren shi ne.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.